Ai wannan doka da mai girma gwamna ya bayar, da ya sa an fara busa begila, ya ambata cewa ya jingina kundin tsarin mulkin ƙasar Najeriya, mu san cewa mun fita daga mulkin dimokuraɗiyya mun koma mulkin soja ko mulkin kama karya. To a wannan lokacin yake da iko ko yake da haƙƙin da zai iya bayyana wannan doka, domin a baya a gwamnatin General Muhammadu Buhari yana soja an taɓa yin makamanciyar wannan dokar, wadda ta takure ta hana mutane 'yancin faɗar ra'ayin kansu ko 'yancin faɗar albarkacin bakinsu, tare da sa ma kafafen yaɗa labarai takunkumi na hana su kuma bayyana 'yancin jama'a da suke da shi na bayyana ra'ayinsu ko faɗa albarkacin bakinsu. Saboda haka wannan doka tasa ya kamata a ce mun ji bayyana begila ne farko kafin zuwan wannan doka. Amma da ita da babu da banza da wofi da iska, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, idan ba begila aka busa ba. Ko shugaban ƙasar Najeriya da yake commander in chief na hafsoshin sojojin da dakarun yaƙin ƙasar Najeriya bai da ikon da zai ambata wannan dokar da gwamna ya ambata a ƙarƙashin mulkin dimokuraɗiyya da muke ciki. In yanzu zan yi magana sai na je na rubuta takarda. To rubuta takarda a dalilin ne shi wannan haƙƙi da 'yanci da kundin tsarin mulkin ƙasa ya bani shi kuma a kai shi ina? Wannan abu ne da ake buƙata a sake tunani a kai, kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu garzaya gaban kotunan gwamnatin tarayya mu ji bahasin ina gwamna yake da 'yancin da zai daƙile mana 'yancin da dokar ƙasa ta bamu na faɗar ra'ayyukanmu da faɗar albarkacin bakinmu. Wannan za mu bi kadinsa ba tare da ƙaƙƙautawa.
Dukkanin wata ƙasa a duniya da take tutiyar demokaradiyya, idan ta ce ba za ta bar 'ya'yan ƙasarta ba su bayyana ra'ayyukansu na ƙashin kansu, su bayyana muradansu ba tare da wani togaciya ba, ba tare da wani tsaiko ba, to wannan ƙasa ta fita daga turbar demokaradiyya, ta shiga turbar mulukiya, ta shiga turbar da ta yi hannun riga da ta demokaradiyya. Demokaradiyya ita ce ta zama sanadiyar silar zaman su shugabanni a yau. Kuma damammakin da ita demokaradiyya ta bayar na faɗar ra'ayin kai ba tare da wani tsaiko ba, ita suka yi amfani da ita suka ƙalubalanci gwamnatin da suka gada. Kuma ba za mu yadda ba yanzu su ci moriyar ganga su ce za su yau da kauran, da mun kauran ba nasu bane, gangan ma kuma ba tasu bace. Dokar ƙasa ce ta samar da gangar da kauran wannan yake jiki, don haka ba a cin moriyar wannan gangar a fasa ta a yau da kauran ta. Wannan gangar tana nan kuma za a ci gaba da buga ta, za a ci gaba da jin zaƙinta ba tare da wani tasgaro ba, insha Allah. Saboda haka ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba idan ba su gaggauta janye wannan dokar ba, na maka su a kotun gwamnatin tarayya wadda ke zama a Kano, mu nemi bahasin.